Shugaba Joe Biden ya zafafa sukar da yake wa Donald Trump, inda yake zargin sa da shirin keta haddin kundin tsarin mulkin Amurka. Ya kuma bayyana cewa tsohon shugaban da magoya bayansa na da haɗarin gaske ga dimokuraɗiyya. A cikin yanayi na barazanar dakatar da harkokin gwamnati a cikin kwanaki muddin majalisa bata amince a karɓi ƙarin kuɗaɗen bashi ba. Mr. Biden ya ce harta a cikin jam'iyyar Republican akwai masu tsatsauran ra'ayi da ke harzuka juna.
Democracy means rule of the people, not rule of monarchs, not rule of the money, not rule of
Ya ce dimokuraɗiyya ta al'umma ce, ba wai sarauta ba ce ko abin neman kuɗi ba tare da alaƙa da ɓangarancin jam'iyya ba. Akwai buƙatar yarda da shan kayi da rungumar ƙaddara. Ya kuma ce ƙoƙarin da Mr. Trump ke yi na sake neman kujerar shugabancin Amurka buri ne kawai da ke cike da mugun nufi da na ramuwar gayya. 'Yan Republican a majalisa sun sanar da cewa sun yi nasara a rana ta farko na ƙoƙarin binciken tsige shugaba Biden. Sai dai kuma wasu daga cikin ƙwararrun su biyu da suka shaida binciken na cewa har yanzu babu cikakkun hujjoji da za su ba su damar aiwatar da tsigewar.
Democrats will argue that's in order to distract
Gary Donogo da ke bibiyar batun ya ce Democrats na cewa wannan wani yunkuri ne kawai na kawar da hankalin mutane daga zarge-zargen da ake wa Donald Trump. Batun harkar kasuwancin ɗan Biden Hunter ne ya kankane zama majalisar a ranar Alhamis, inda Republican ke zargin mahaifinsa ya amfana da badakalar da suke masa zargi. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana binciken da wani neman burgewa ta siyasa. An shafe shekaru Republican na wannan bincike kan Hunter Biden. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi gargaɗin cewa akwai makarantu da yawa a faɗin yankunansu da ke fama da yadda za su karɓi yaran da suka yi gudun hijira daga Ukraine. Hukumar agaji ta tarayya ta ce bambancin harshe na haifar da matsaloli kan yadda za a karɓi waɗannan yara ɗalibai. Hukumar ta ce akwai da dama da aka kasa ba su kulawar lafiyar ƙwaƙwalwa. Sannan akwai ƙasashen da ba su da isassun malaman koyar da su. An kiyasta cewa akwai yara ɗalibai daga Ukraine akalla miliyan 1.300 da ke zaune yanzu haka a Turai, akasarinsu kuma ba su kai shekaru 14 ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Nijar ta ce akalla sojojinta 12 aka kashe a wani harin ta'addanci da ake zargin mayaƙan jihadi a yankin kudu maso yammacin ƙasar. Ma'aikatar tsaro ta ce an kashe sojoji bakwai ne a harin bazata da ɗaruruwan mayaka suka kai musu akan babura a garin Kandaji, inda suka rinka musayar wuta. Sai sojoji biyar da suka mutu a haɗarin mota a ƙoƙarin kai wa sojojin da aka kai wa hari agaji. Mayakan da ake alakantawa da Alƙa'ida da IS na ci gaba da haifar da barazana a yankunan Nijar da ke kusa da iyakokin Mali da Burkina Faso. A yau ake gudanar da zaɓen 'yan majalisa a Eswatini, inda zargin Mswati na uku ke mulki a ƙasa ta ƙarshe da har yanzu ke bin tsarin mulkin masarautu a Afirka. A haramtawa jam'iyyun siyasa, kuma dole duk mai son takara ya fito a matsayin mai zaman kansa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da zaɓen da suke cewa shiryayyen abu ne. Akwai 'yan majalisa biyu da aka ɗaure kan alaƙa da zanga-zangar nuna goyon baya ga dimokuraɗiyya shekaru 2 da suka gabata lokacin da aka kashe gwamman mutane. Majalisa dai ta kasance mai baiwa sarki shawarwari da ke naɗa firayim minista da majalisar ministoci. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni, za mu soma ne daga Amurka, inda shugaba Joe Biden ke zargin wanda ya gada akan mulki Donald Trump na yunkurin keta haddin tsarin mulkin ƙasar tare da bayyana shi a matsayin mai tsatsauran ra'ayi da ya ce yana cike da buri na ramuwar gayya. Mr. Biden ya ci ciki abokin hamayyar tasa ne a wani jawabi da ya a jihar Arizona mai matuƙar mahimmanci a zaɓe, yayin da 'yan majalisar dokokin ƙasar na jam'iyyar Republican su kuma suke yunkurin tsige shi. Ga dai rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaba Biden ya fito ƙarara ba wani kauce-kauce yayin da yake suka ga tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, wanda ke hankoron ganin ya samu tikitin sake wa jam'iyyarsa ta Republican takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a ranar Talata 5 ga watan Nuwamba na baɗi. Mr. Biden, wanda yake magana a yayin jawabin da ya gabatar wajen tunawa da kuma karrama fitaccen ɗan majalisar dattawa na jam'iyyar Republican ɗin marigayi John McCain a Arizona, jihar da ke da matuƙar muhimmanci a zaɓen ƙasar. Can a Washington kuwa da ke da nisan sama da mil 2,000, yana fuskantar Yunkuri ne na tsigewa daga 'yan majalisar dokokin Amurka na Republican kan abin da suke zargin sa da shi na amfana da almundahana da suke zargin ɗansa Hunter ya yi a harkokin kasuwancinsa, zargin da hatta masu bayar da shaida nasu na 'yan Republican ɗin guda biyu suka ce zuwa yanzu ba a samu kwakwarar shaida ta tabbatar da shi ba. Matakin da fadar White House ta bayyana a matsayin na san a sani na siyasa. A yar tsamar da suke a tsakanin nasu, Joe Biden ɗin, wanda Trump shi ma baya raga ko kaɗan, ya zargi tsohon shugaban da magoya bayansa da farmaki kan 'yancin 'yan jarida da kuma tsarin tabbatar da doka na aiki akan kowa. Mr. Biden ɗin na nuni da cewa Trump da mabiyan nasa hankoran da suke da kumajin sake bunƙasa Amurka, wato Make America Great Again, a matsayin wata mafaka ko yaudara. Mr. Biden ɗin ya ce babu abin da ke zama burin Trump da ya kira barazana ga dimokuraɗiyyar Amurka na sake koma fadar mulkin ƙasar White House illa gilli na ramuwar gayya.
There's something dangerous happening in America now. There's an
Ya ce, akwai wani abu mai haɗari da ke faruwa yanzu a Amurka. Akwai wata ƙungiya ta masu tsauran ra'ayi da ba ta bin aƙidar dimokuraɗiyyar mu. Ƙungiyar MAGA. Ba kowane ɗan Republican ba ne, hatta yawancin 'yan Republican ma ba sa bin tsatsaurar aƙidar MAGA.
Adhere to the MAGA extremist ideology.
Wannan dai ana ganin ɗan ba ne na yadda yaƙin neman zaɓen ƙasar na gaba zai iya kasancewa, da zai iya zama maimaici na shekara ta 2020 idan har Trump ya zama ɗan takarar Republican, kasancewar Biden tuni ya nuna aniyarsa ta sake yi wa Democrat takara.
An gaida Muhammad Annur Muhammad. To a Najeriya, gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce sakamakon kotun sauraron kararrakin zaɓe zai ba shi damar yi wa al'ummar jihar adalci. Jam'iyyar PDP ce ta shigar da karar domin kalubalantar nasarar da APC ta yi a zaɓen da ya gudana a watan Maris. A hirarsu da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Sanata Uba Sani ya soma ne da nuna gamsuwa kan hukuncin da alƙalan suka yanke.
Alhamdulillah, wannan hukunci da aka yanke ya nuna cewa zaɓen da aka yi kuma Allah ba nasara, zaɓe ne aka yi na adalci. Mulki Allah ke ba da shi, da mu da Allah ba mu nasara da su yan PDP da ba su yi nasara ba, wato shi abokin takara na, wato wani Isa Ashiru, dukkan mu sai mu san cewa Allah ke ba da mulki. Kuma wannan nasara da Allah ya ba mu, ina so in jaddada mu kuma in tabbatar da mutanen jihar Kaduna za mu yi shugabanci na adalci, da wanda suka zaɓe mu da wanda ba zaɓe mu ba, duk za mu su adalci. Kuma ni a gani na, shi abokin takara na Right Honorable Isa Ashiru, abin da ya yi daidai da je kotu, domin a kotu ne kaɗai za ka je ka nemi haƙƙinka.
Amma su ɓangaren PDP din suna maganar cewar shari'ar ba kai ka samu nasara ba, su ne ma suka samu nasara, har suna cewa kamar shari'a an ce zaɓen bai kammalu ba, kamar inconclusive.
To ai wannan kuma kasan ana kiran shi propaganda, amma su alƙalai sun yanke hukunci kuma ko ya ji hukuncin nan. Yanzu abin da rage ma mu, muna nan za mu ci gaba da shugabanci, amma mu ba mu maganan jita-jita. Su ma waɗanda suka buga din suka sa suka batar da su suka buga, wato shi da ake kira social media, nan ne ake jita-jita kala-kala. Ni abin da zan shi ne zan faɗi abin takaici ne ga su waɗanda suka nemi su ja ra'ayin magoya bayan Isa Ashiru. Amma a yanzu tun da an gama shari'a, ni ba na shiga harkan jita-jita da kuma propaganda, domin yanzu ya rage ga shi Isa Ashiru ko ya tawakkali ga Allah, ya san mulki Allah ke ba da shi ga wanda ya so lokacin da ya so, ko kuma in ya ga dama ya ɗaukaka shari'a.
Amma idan aka ɗaukaka ƙara ɗin, kamar baka fargabar wani abu?
Ai kamar yadda na tabbatar maka cewa wannan shari'a alƙalai guda uku sun tsaya sama da awa 3 suna karanta, ko awa 4 suna karanta wannan muhawara da aka yi a kotu. To alhamdulillah, ni abin da ke gabana shine in ci gaba da ma mutanen jihar Kaduna aiki kamar da alƙawari. Kuma kamar yadda ka sani, a yanzu haka ma kowa ya san cewa abin da muka sa a gaba muna muke a jihar Kaduna, da yan PDP da yan APC da wanda ma ba su a siyasa sun san cewa muna aiki a jihar Kaduna, domin mun shiga ƙauyuka. Yanzu kamar yadda zan tabbatar maka cewa muna ayyuka, akwai titina sama da 60 da muke so mu yanzu haka an fara titina kamar guda 32.
Kamar a ɓangaren tsaro, kamar me kuke yi a ƙasa domin tabbatar da cewar an rage kashe jama'a a ƙauyuka, musamman a yankin Birnin Gwari?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ina ji ni ne gwamna na farko da na zauna da shugaban sojoji na sama Kuma na je na ga sojojin ƙasa da kuma shugaban sojoji ma gaba ɗaya da Christopher Musa, ɗan jihar Kaduna ne. Muka yi tattauna da shi, kuma tun daga lokacin nan sun ba mu haɗin kai fiye da kake tsammani. Kuma in Allah da yardan Allah muna nan muna ɗaukar matakai da yardan Allah cikin lokaci ƙanƙani al'amuran nan na 'yan ta'adda zai zama tarihi a jihar Kaduna da yardan Allah.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Sanata Uba Sani. To gaba a cikin shirin zamu ji daga ɓangaren ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a zaɓen na watan Maris, wato Honorable Isa Ashiru Kudan kenan. To a Najeriya dai matsin tattalin arziki da tsadar kaya sun sanya wasu 'yan ƙasar ba sa iya cin abinci sau uku a rana, duk da cewa ba azumi ko rage ƙiba suke ƙoƙarin yi ba. A baya bayan da hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta fitar da alƙaluma hauhawan farashin kaya, inda ya nuna cewa